Wallahi jama'a, tun da na ga sanarwar cewa Trump ya miƙa wuya, ya tabbatar cewa ya yi saranda ga Jamhuriyar Musulunci akan wannan yaƙin da ake gwabzawa, na san cewa ko wani ba ƙasa da shi shirin kullawa. Wato kun san cewa ƙasashen Larabawa da yawa farkon yaƙin nan sun ɗauka cewa abu ne ƙarami, tunda sun ɗebi biliyoyin daloli sun danna wa Amurka da Isra'ila, an ba su Iron Dome, su ta haɗu su waye su waye. To tunanin su kawai shikenan an gama Jamhuriyar Musulunci, an fara yaƙi. Ana tafiya, ana tafiya, da suka ci gaba da danna kuɗaɗe ga Amurka, suka dinga danna kuɗi ne yarjejeniyar tsaro. Daga baya suka gano cewa kai, ƙarya ne fa, Jamhuriyar Musulunci ta fi ƙarfin wancan ƙasashen gaba ɗaya, a gabas tsakiya ba ta tsara. Da haka suka daina ba Trump kuɗi. Ƙarshe ma wanda suke kira ga Trump cewa a cigaba da yaƙi suka fara kira a daina yaƙi, domin sun san an cigaba da yaƙin za a talauta su, kuma ƙarshe zama cewa 'yar sarautar ma da suke tinƙaho da ita, idan al'ummar suka gano cewa su suke tsokano yaƙi, to za su iya musu bore a ƙwace wannan sarautar. Da haka suka kiran Trump da cewa a kawo ƙarshen yaƙi, a kawo ƙarshen yaƙi, ko ma yaya ne. To daga baya yanzu shine Trump ya amfani da wannan damar, sai ya haɗa su gaba ɗaya, kira su waya, yake cewa to shikenan, za a kawo ƙarshen yaƙi, amma da sharaɗin cewa dukkan ku ƙasashen Larabawan nan za ku haɗa yarjejeniyar zaman lafiya da tsaro tsakaninku da Isra'ila. Kun ji fa, ma'ana ƙasashen Larabawa su ci gaba da danna wa Isra'ila kuɗaɗe a matsayin yarjejeniyar tsaro. Kun ga kenan shi ɗan Yahu ya je ya sa Trump ne ya zo ya sa wa ƙasashen Larabawa waɗannan dokoki ne da sharuɗa, saboda yanzu an riga an musu rugurugu, an talauta su, kuma sauran ƙasashen Larabawa sun fara kallon su a matsayin tsirara. Ashe da ku banzaye ne, ashe ku fanko ne, duk ihun da kuke kuna da makamai, kuna da kaza, ashe dai ƙarya ne. To tabbas ƙasashen Larabawa da yawa za su nemi taimakon tsaro ne a hannun Rasha da China ƙarƙashin jagorancin Jamhuriyar Musulunci. Da haka wannan abin da Trump ya shigo da shi, har gwara ma a cigaba da yaƙin. Saboda menene? Zai zama ƙasashen Larabawa sun ci gaba da funding na Isra'il da Amurka a Gabas Tsakiya, suna tara makamai masu mugun yawan da za su gaba kashe waɗanda ba su je ba su gani ba. Wani tayi nan gaba ma hatta ƙasar Saudi da muke ji da ita, Isra'ila ta iya ƙirƙirar yakunan da dole sai an hana umara, an hana hajji, an hana abubuwa da yawa, saboda su mutane da kullum suna target. In sun bi ta nan aka da su, ba su haƙura, su ƙara biyo ta wurin, saboda su fa a duniyar ne kawai suke da hope, sun san cewa a lahira an ji cin ubansu za su yi. To ya Allah, muna roƙonka, yanda ka sa Jamhuriyar Musulunci musu da garga, Allah ya sa kada ƙasashen Larabawa nan su miƙa wuya akan wannan sabo buƙata. Muna da ƙorafi mai girma ga jami'an tsaron ƙasar Nijar, da haka muke miƙa wannan saƙon da ƙorafi ga uncle ɗin Najeriya, masoyin Najeriya, babanmu shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tchiani. Baba Tchiani, 'yan ƙasar mu Najeriya, shugabanninmu sun kuntata mana, babu tsaro a ƙauyuka, an tarwatse kuɗin ƙasar mu. Shugabanninmu sun je sun ciyo bashi shika, sun tarwatsa shi, ya zama kuɗin ƙasar mu bashi daraja. Wannan dalilin yasa suke biyowa ta makociyar ƙasar mu, wato Nijar ƙasar ka, domin su shigo su yi sana'a ko su wuce su tafi ƙasashen ƙetare, ba dan suna so ba. Sun bar iyalansu da iyayensu, sun yi tafiyar da ba su tunanin cewa su iya dawowa da rai, amma sun gwammace gwara su tafi da su zauna a ci gaba da kashe su a ƙasƙanci, ana sace su da ƙasƙanci, kuma ba sa iya samun abin da su ci. In suka shiga cikin ƙasar Nijar, sai jami'an ƙasar Nijar su kama su. Babban abin baƙin cikin shine yanda su wannan jami'an tsaro, idan sun kama mutum dan guzurinsa wanda ya ɗan tattaro ya taho a matsayin zai tsallaka ya wuce, sai su ƙwace wannan guzurin kuma su jefa shi prison, ko kuma su ƙwace su koro shi Najeriya dawo a talauce, bayan wani sai da aka sai da wata gona ko aka sai da wani abu aka haɗa aka bashi akan zai tafi Najeriya nemo domin taimaka mutane. Da haka kira gare ka, mai girma shugaban ƙasar Nijar, al'ummar Najeriya suna cikin magana a DM cewa tunda na taɓa yin magana a kanka, kuma ka tsaya ka saurara, kuma ka mayar da ansa cewa ka yafe wa 'yan Najeriya, kuma dama kai shugabanninmu ne ba su fahimce ka ba, amma kai da cewa talakawa sun fahimce ka. To dan girman Allah, yanzu talakawan nan suna kira a gare ka da ka taimaka kawo wani tsari da in dai mutum ba ɗan ta'adda ba ne, kara ƙara kama shi a ƙasar ka, ko dai a dawo da shi Najeriya salin alin ba tare da an ƙwace masa komai ba, ko kuma ka kawo wani tsarin da za a taimake su in sun zo ƙasar taka su iya samu su wuce salin alin zuwa ƙasashen da suke son su je. Jama'a, dan Allah ya taya mu da tura wannan sako domin ya je ga mai alfarma, mai adalci, shugaban ƙasar Nijar, uncle ɗinmu Baba Tchiani. Mun gode.